Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da al'umma daban-daban a Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da maganganun da ake yi na cewa gwamnatin Najeriya ta sa hannu akan halatta auren jinsi a Najeriya, wanda malaman addinin Musulunci ma da ta kowane ɓangare suke ci gaba da maganganu tare da tofa albarkacin bakinsu akan wannan magana. A yanzu haka shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma babban kuma shehin ɗariƙar Tijjaniya kuma shugaban majalisar shura ta malaman ɗariƙar Tijjaniya ta jihar Kano, wato Sheikh Barista Habibu Ɗan Almajiri, ya fito ya magantu akan wannan ƙadiyya da ta taso ake ta magana a kai, inda insha Allahu a yanzu ba tare da bata lokaci ba a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV za mu kawo muku ya cikakken bayanin da shehin malamin ya yi akan ƙadiyyar nan. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ina son mu yi amfani da wannan dama, abin da yake faruwa a ƙasar nan na yaɗuwar wasu zantuka da wasu maganganu da suke cewa gwamnatin ƙasarmu tana dab da ta yarda da auren jinsi a wannan ƙasa. Turawa sun mata tallar wani arziki ko wani romo ko wani zaman lafiya ko ci gaba na mulki na cewa idan sun yarda. Mun sani wannan magana ta auren jinsi ba tun yau ake kawo wa shugabannin ƙasar nan tallata ba, suna kiyawa. An yi shekaru, Allah ya sanya tunani da hankali akan wancan shugabannin, sun nuna tirewa akan cewa ba su yadda ba. Aka nuna musu cewa in dai ba su yadda ba to ba za su wuce ba, ba za su ci daɗin mulkin su ba, ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Suka yadda da hakan, sun gwammace su zauna da Allah lafiya akan duk wata daɗi da za a ba su a duniya. To wannan gwamnatin ma an sake dawowa da wannan talla. Mu a matsayinmu abin da muke kira ga su shugabannin wannan gwamnati su kiyayi amsa wa turawan yamma wato wannan buƙata tasu. Wannan buƙata tasu saba wa Allah ne, wannan buƙata fusata Allah ne, wannan buƙata jawo musiba ne da Allah Tabaraka wa ta'ala zai lulluɓe duk garin da ake wannan al'ada ce ta Allah ta cewa duk garin da ake auren jinsi to Allah halakar da garin yake. Allah musiba da bala'i. Sadum, mutanen Annabi Lutu, Allah ruwan bama-bamai ya yi musu daga sama, ya ƙone garin gabaki ɗaya bayan ya kifar da garin, saboda sun yi aikin wanda Allah baya so. Abinda Annabi Lutu ya dinga kuka da shi shine muke son mu zama mu ba mu same shi ba. Shi Annabi Lutu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, amma abin da ya fi kururutawa, alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a garin nan ba mai hankalin da zai taya ni yaƙi da wannan abin, yanzu a garin nan babu mai hankalin da zai miƙe ya ce shi ma bai yadda ba, mu yi ƙarfi da shi don mu hana wannan abin. To Allah ya taimake mu, mu a wannan zamanin mu ba za mu yi shiru ba. Zai zama akwai kamar da sauran malamai suke ta magana cewa ba mu yadda ba, kar a yi, kar a soma, kan a amsa musu. Arziki na Allah ne, zaman lafiya na Allah ne, ci gaba na Allah ne, kuma zai ba mu, ba sai mun saba masa ba. Idan muka saba masa zai halaka mu, zai wato yi mana azaba, zai ba mu musiba da duk ba za mu iya tarewa kanmu ba. Idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda la. In Allah ya nufe mu da musiba fa babu wanda zai iya tare mana, babu. In ko ya nufe mu da arziki to kuma babu wanda zai iya cewa ba za mu yi arzikin nan ba. Saboda haka muna jan hankalin shugabannin ƙasar nan su kiyayi amsa wa turawa wannan muguwar buƙatar tasu. Su sun yi faɗa da Allah, wa dulau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke yi mu zama mu ɗaya da mu da su, yanda suka yi faɗa da Allah mu ma mun yi faɗa da Allah. To saboda haka mu ba za mu yi faɗa da Allah ba. Allah ka ji ka sani ba ruwanmu, mun kuma hana su, kar ka haɗa mu da su akan waɗanda ba za suka ƙi. Allah muna bara'a da duk abin shirin da za a yi na ɓata maka. Allah muna bara'a da duk shirin da za a yi na a saba maka. Idan sun ji wannan magana sun fasa, to haka muke so. Idan ko ba su ji maganar da ake yi ba, suka tashi suka sa hannu akan wannan doka, to musibar duk da wannan dokar za ta jawo, Allah ka jefa ta akan su, muka kiyaye mu. Allah ba ruwanmu.
Allah ba mu mun yi bara'a da duk abin da wannan doka za a yi a kanta. Wanda ya ji ya kiya, to Allah ka haɗa mu da shi akan kiyawar, ka tsayar da mu da musibar wato kiyawar. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi al'adarsa idan ya tashi yin azaba, da wanda ya yi laifi da wanda ya yi shiru ana laifi, to Allah Tabaraka wa ta'ala duk hukunta su yake yi. Domin cewa kanu la hauna an munkarin fa'alu, mutumin da baya hani akan mummunan aiki, to Allah hashi yake haɗawa. To mu kuwa za mu yi har wasu suna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin wasu cewa lima ta'izuna qauman lahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Me yasa kuke wa mutanen da Allah ya riga ya kaddara azaba zai musu ko halakar da su sai me yasa, ina ruwanku da su? Suka ce qalu ma'azratun ila rabbihim wa ila rabbikum, muna musu hanzari ne dan kar Allah ya ce mun yi shiru. To mu ma mun faɗa dan kar Allah ya ce mun yi shiru. Allah ka hana a sa hannu akan dokan nan. In ko sun sa hannu a kanta, Allah Tabaraka wa ta'ala musibar da dokar za ta jawo, Allah ka tsayar da mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka hana fitina a ƙasar mu, abin da zai shi hankalin mu ko ya samu cikin damuwa Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya kuma shugaban majalisar shura ta malaman ɗariƙar Tijjaniya ta jihar Kano, wato a Sheikh Barista Habibu ɗan Almajiri Kano kenan aka saurara, a yayin da ya fito ya yi bayani, ya yi kira da babban murya akan wannan maganganu da ake na zargin gwamnatin Najeriya da sa hannu akan auren jinsi. An ji yacca shehin malamin ya fito ya baranta da wannan abu tare da nuna ƙin amincewarsu, ko da ma da gaske abin haka ne, ya sun ba sa tare da wannan abun, kuma ba za su taɓa lamunta akan wannan abu da ake tunanin gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙarin ƙaddamarwa ba. To mu dai fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya kiyaye Najeriya da ka faɗawa wannan abu. Allah Ubangiji ya tsare. In ma akwai waɗanda suke da ƙaiƙayin ƙoƙarin kawo mana wannan abin a Najeriya a cikin jami'an gwamnatin Najeriya, to Allah ya shirye su, ya gyara zukatansu, ya mana maganin wannan abu. Idan kuma ba za su shiri ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su, ya kau da su, ya kau da su tun da sun zama bara gurba a cikin al'umma. Allah ya tsara Najeriya daga faɗawa cikin wannan miyagun hali, amin. Ba ma Najeriya kaɗai ba, ta ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka kiyaye haulan musulmi da shiga irin wannan miyagun halaye, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.